Muwatta shi Yahya ibn Yahya al-Laythi wane ne shi? To kuma wane ne yake rawaitowa wajen sai ce wa haddathani Yahya an Malik? Qala ismuhu Yahya ibn Yahya ibn Kathir ibn Waslas min Shimal ibn Shimal ibn Shimlal ibn Mangaya, Abu Muhammad al-Laythi al-Barbari al-Masmudi al-Andalusi al-Qurtubi, faqih al-Andalus. Shine wannan da za mu zo muna ta za a ji wa haddathani Yahya an Malik, shine Yahya ibn Yahya al-Laythi. Wulida fi sanati 52 wa 100. Malaman da ya karatu a wajensu. Qala az-Zahabi sami'a awwalan min al-faqih Ziyad ibn Abdurrahman Shabtun. Aka kawo manya-manyan malamai yayi karatu a wajensu. Almajiransa kuma aka kawo manya-manyan almajirai. Wanda ya rawaito littafin a wajen shine ɗansa, waladuhu Ubaidullahi. Yana da yaya Ubaidullahi, Muhammad ibn, to waɗanda suka karatu a wajensa ciki akwai ɗansa, ɗan shine ya rawaito a wajen shi. Qala abu sana'ul ulama alaihi. Qala Abu Umar wa kana Yahya ibn Yahya imama ahli baladihi wal muqtada bihi minhum al manzur ilayhi wal mu'awwal alayhi wa kana thiqatan aqilan la nutilu al kalama fihi. Har suka je suka nuna lokacin da ya rasu. To tarjamatu rawi al-Muwatta an Yahya wa huwa ibnuhu Abu Marwan al-Laythi, ɗansa kenan. Ismuhu Ubaidullah ibn Yahya ibn Yahya ibn Kathir, har zuwa ƙarshen dangantakansu. Rawa an walidihi al-Imam Yahya al-Muwatta, shi ya rawaito Muwatta daga wajen mahaifinsa Yahya ibn Yahya al-Laythi, wa tafaqqaha bihi, ya karanta fiqh kuma daga wajensa. Shi kuma yana da almajiransa da suka kawo da suka rawaito a wajensa. Sa'an nan da bayanan da aka yi game da shi, duk wannan ba shi cikin abin da yake ya dame mu yanzu. Abin da za mu karanta Muwatta muke so mu karanta. Ba abin da aka faɗa game da Muwatta, maganganu suna da yawa. Darajar Muwatta shi kowa ya san darajar Muwatta. To Imamu Malik sai fara littafinsa da cewa ba da Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, kitabu wuqutus salah. Imamu Malik sai ya tafi wata hanya daban. Duk wanda zai kitabu tahara, kitabul wudu, kitabu salah, kitabu kaza, sai ce a'a, kitabu wuqutus salah, awqatus salah ko waqtus salah, an je bil jam'i wa bil ifrad. Yace littafin bayanin lokutan sallah, bayanin lokutan sallah, babu wuqutus salah, babin da ya zo na bayanin lokutan sallah. Ma'ana sallah ita ce ibadar da babu lokacin da za a daina ta sai mutuwa. Azumi rukuni ne cikin rukunan musulunci, in kai wata ɗaya sai kuma shekara mai zuwa. Hajji in kai so ɗaya ma a cikin rayuwarka ya wadatar. Zakka in ba ka da kuɗi ma wannan rukunin ya faɗi ya sauka a kanka, amma kuma kana nan musulmi. Amma sallah ba ran da za ta faɗi akan mutum sai ran da ya mutu ko ya fita hayyacinsa. Saboda aka ce za ka yi sallah duk yadda za ka iya yi. Manzo Allah ce salli qa'iman, ka yi sallah a tsaye. In ba zai yiwu ba ka zauna, in ba zai yiwu ba ka kwanta, in ma ba zai yiwu ba sai da ima'i, kana tunanai cikin kwakwalwarka Allahu akbar, ga raka'a ta cika, kai sallame, assalamu alaikum, assalamu alaikum, sallah ta cika sai. To shi yasa ake muhimmancin sallah kenan. Abinda ke nuna cewa sallah banda kalma ta fi dukkan sauran rukunan muhimmanci. Ita aka ce a yi ta so biyar kullum,